Allah ƙara maka lafiya. Malam, mutum zai iya ajiye amfanin gonarsa zuwa wata shekarar domin su ƙara daraja a kasuwa sannan ya sayar? Allah ƙara maka lafiya, amin. Ya halatta mutum ya noma amfanin gona ko buhu dubu nawa ne, ya ajiye sai lokacin da suka yi kima suka yi daraja ya siyar. Ai kai ka noma kayanka, ba zuwa kai ka siyo bayi, kai ka san nawa ka kashe kuma kai ka san lissafinka. Bai da bambanci da ragon da ka siya ka turka shi ka ce ba za ka siyar ba, yanzu dabbobi suna araha, ba za ka siyar ba sai sun yi tsada ka siyar, ba laifi kai ba. Kun fahimce ni? Da haka duk wanda ya noma amfani in ya ga ba zai siyar ba zai ajiye sai lokacin da ya yi daraja ya siyar, ba laifi yayi ba. Kuma ai dole wani kuma ya siyar, wani dole yana kafin ma ya gama noma ma ya gama sayar da shi. Da haka shi riƙewan nasa kaɗai ba zai sa ya tsada ba. Da haka tun da kai ka noma kana da ‘yanci a tattare da kai. Wanda aka hana irin hodin ɗin nan shi ma sai da yawa, sai da yawa wanda zai je sai abincin ƙasa guda ko abincin jihohi guda ko ya zo abincin kasuwar Dawanau, duk masarar kasuwar Dawanau ya sai ta ya ɓoye ta saboda yana da kuɗi, haram ne. Duk geron kasuwar Dawanau, kasuwa ce ta Afirka wannan kasuwar. Saboda haka duk inda an rasa amfani, abinci amfani a nan Dawanau, to dole farashi ya sama. To duk ɗan kasuwan da ya je buɗe sto ita sai yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, to irin wannan shine zai zama haram. Amma dan ka je kasuwa da wata yar miliyan ɗinka 2, miliyan 3, miliyan 5, miliyan 10, ka je ka sayi wake ko gero, ka je ka siya ka ajiye don ya daraja ka sayar, wannan baya ciki, don ba zai iya cutar da kowace kasuwa ba. Kun fahimta? Mai large quantity wanda yake yi da yawa, wanda in ya saya ƙasar za ta girgiza ko jihar za ta girgiza ko lardin zai girgiza, wannan shine hodin ɗin da aka hana a shari'a. Da yawa wasu ba su gane ba. Duk wanda yake da kuɗi, kana da 'yan kuɗinka kana so ka je ka sayi dawa ka ajiye in ta yi daraja ka sayar, baka ciki. Kana da 'yan kuɗin kana so ka sayi shinkafa ka je ka ajiye, baka ciki. Duka ba laifi ba ne ba, musamman wanda kuma ya zama noma ma. Ko ni nan ina da shinkafa ta ajiye, wallahi ko jiya sai da tambayoyin ɗan kasuwa na ce ya kasuwar take ne, ce malam a ɗan jinkirta dai za ta ƙara daraja. Na ce to muna jira. To na zo na sai da buhun shinkafa na guda ɗaya, ba zan iya sayan buhun taki da shi ba. Ina da dawa, ina da shinkafa da masara ta lafiyayya a ajiye. Ni na noma kayata wallahi Alaji, Alaji na kana kallo na, wallahi ni na noma ta. Gaskiya ne, na wahala, na kashe kuɗi, na yi kaza, kawai in zo in bunkar da ita ga 'yan kasuwa su je su yi ta arha, su kuma su je su ɓoye, tana nan ajiye. In ta yi daraja sai in sayar da ita, sai in sayi taki, sauran kuma in soke aljihu, mu jira damana kuma. Warai kuwa ba haram ba ne. Allah ganar da mu. Wannan ya ce malam akwai hadisin da ya ce addu'a tana canja ƙaddara. Eh, la yaruddu alqadar illa du'a. Malamai sun ta magana. Abinda ake nufi yanzu idan Allah ya kaddara za ka yi haɗari, a cikin ƙaddarar Ubangiji za ka yi haɗari, sai ka dage da addu'a, Allah kare ka, Allah kare ka, kullum addu'arka Allah ya tsare rayuwarka, ko ana ma addu'a Allah kiyaye ka. To sai kaga ka zo ka yi haɗarin, ka yi haɗarin, amma sai ya ƙare maka akan kaza. Kaga za ka yi haɗari ka taka kaza. Da a ce ka je ka shiga kasuwa ka kashe mutum 10 fa, ko kuma kai haɗari, ƙarshen haɗarin ya ƙare akan bamban motar ka ce kawai ta taɓu. Kaga dai ka yi haɗarin, me ya rage kaifin wannan haɗarin? Addu'a. Sai a ce wu ai da ba dan addu'a ba da ya faɗa ramin nan, da ba dan addu'a ba saura kaɗan motar ta faɗa gada. Amma kaga dai sunan abin zai same ka na kaddara kai haɗari ɗin kayi. Ina fatan kuna fahimta. Allah ya kaddara ciwo zai samu mutum, basifa zai samu mutum, sammo zai samu mutum, kaza zai samu mutum. Ibn Qayyim yake cewa gangan jikin dan adam idan yana addu'a, yana azkar, yana roƙon Allah, kamar ginin nan ne. Wannan ginin mai tile ɗin nan, ka ɗauki alli chalk ka jefe shi da shi, zai iya huda shi?
To haka jikin ɗan adam mai zikiri da addu'a da roƙon Allah, ko an nuface ka da sharri za su dake ka, sai gangan jikinka ya dake abun ya mai da shi. Idan suka jeho ka ba zai iya ratsa ka ba saboda ƙarfin addu'a, amma kaga ya dake kan. Allah ya kaddara za ka gamu da makiya, za su maka sammu, za su yi kaza, amma sun yi kuma bai yi tasiri ba, addu'a ta rage kaifin abu. Yana iya faruwa, Allah ya ganar da mu. Da ƙarshe wannan yake cewa a akram kallahu, akwai wani mai ba da magani a hanyar wani ƙauye, maganin ciwon sikila. Yana ba da maganin, amma idan ya baka ba za ka ci naman dabba mai ƙafa huɗu ba. To sai dai ka ci mai ƙafa biyu kamar kaza, kuma shi ma sai dai ka ci kaza da manja. Shin malam ya halatta a je wajen wannan mai magani? Ai daga ji boka ne, ai daga ji boka ne. Wato duk irin wannan kulle-kullen banza da maganganun banza da mutane suke yi, kowa man ya ga dama zai iya yi. Zama suke kawai su shirya, ko aljanu ne suke gaya musu. Yanzu ta yanda zai zama haram, yanzu ba Allah ya halatta maka ci kowace dabba ba sai wanda haramcin ta zo. To ya wani zai zo ya baka wani magani ya ce haram ne ka ci? Kaga ya haramta maka abin da Allah ya halatta maka, shine wajen haramcin. Yanzu haka kawai wani mai magani ya ce wai kar ka ci dabba mai kafa huɗu, duk wata mai kafa huɗu. To wahayi aka masa? Wani experiment ne na likitan zamani ya bincika ya gani? Haka kawai ya yanka ya faɗa. Kuma wai dan rena hankali, wai sai dai ka ci kaza da manja. Kai yanzu ka taɓa ganin an soya naman kaza da manja? Banda mutumin banza ne ba kai. Kaza da manja. Ku daina zuwa kuna karɓan magunguna a wajen waɗannan matsafa. Ka je ka ci kazarka, ka karɓi maganinka, ka je ka ci mai kafa 20 ma, in dai Allah ya halatta maka, ka rabu da shi kawai. Allah ya ganar da mu. Don haka kar ku koma wajensa, ku yi nesa da shi, ku yi nesa da shi, boka ne zai halakar da ku. Allah ganar da mu. Insha Allah muna cikin karatun nan mun zo da ɗan uwa bako, ɗaya daga cikin malamai matasa da muke da su a wannan ƙasa masu wa'azi da da'awa a cikin gida Najeriya da kuma ƙasashen waje. Sunansa Sheikh Abdallah Nazir Abdallah, mazaunin Ingila. Can ya karatu, can ya zauna yake harkokinsa. Kwanan nan ma ko wata ɗaya bai yi ba daga dawowa da wasu lakcoci da ya je ya gabatar a can da hudubobin Juma'a. Su waɗannan suna cikin irin waɗanda muke alfahari da su, suna wakiltar mu a ƙasashen Turai. Su zo su yi wa Hausawa da baƙaƙe ainihin wa'azi, kuma su koma can cikin Turai ɗin su je su yi musu wa'azi. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ne cikin ni'imomin da Allah ya wa 'yan Najeriya. Saboda Allah ya ba su yaren, Allah ya ba su harshen. To kaga sun ɗauke mana nauyi, ba sai mun biya kuɗin jirgi mun tafi Ingila mun yi wa'azi ba, mun je America, mun je Canada mun yi wa'azi ba. Inda su suna can Allah ya hore mu sun gane yaren sun iya. To za su isar da duk abin da muke faɗa su je su isar. Kuma nan ɗin ma su zo su. Kuma kullum muna ba wa samari shawara, musamman ɗalibanmu da suke karatu a jami'o'i suke boko. To ku rinƙa yin boko irin na su malam. Sun yi boko, chemistry yayi, wane ne sciences nan duka yayi. Amma bokonsa bai hana shi ya haddace Qur'ani ba. Bokonsa bai hana shi ya karanta hadisai ya fahimce su ba daidai gwargwado. Yana kan yin karatu har yanzu. Mufti Menk kowa ya san shi, babban malami ne. To Malam Abdallah yana cikin almajiransu da suke tare, yana nan yana bin sa sau da kafa a cikin da'awa da yake a ƙasashen Turai da kuma sauran ƙasashen Afirka. So ya kawo mana ziyara wannan majalisi namu na karatun alkaba'ir wata-wata, kuma na ce ya yi haƙuri ya ɗan bamu a 'yan mintuna